Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda zai riƙa zuwan muku a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku. Darasin da ke ciki kuma Allah ya sa mu amfana da shi. Kar da a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ƙaramin gida ne a cikin wata unguwa da mazauna cikinta masu rufin asiri ne, haɗe da talakawa. A cikin unguwar akwai wani ƙaramin gida wanda kusan rabin katangar gidan a zube take. Ga kuma tarin ƙasa da ta zube wanda dukkan alamu ya nuna cewa damunar bana ce ta zubar da ginin gidan. Gidan marigayi Malam Habu kenan wanda ya rasu shekaru 2 da suka wuce. Malam Habu talaka ne fitik wanda har ya koma ga mahaliccin shi bai mallaki komai ba a duniya sai wannan ƙaramin gidan wanda ya gaje shi a wajen mahaifin shi marigayi Malam Mato. Malam Habu haifaffen garin Kano ne cikin ƙaramar hukumar Dala. Matarsa guda ɗaya ce mai suna Hannatu wadda ta kasance 'yar ƙanin mahaifin shi wato marigayi Malam Mani. ‘Ya'yansu uku duk mata. Saudat ita ce babba mai shekaru 18, sai mai biye mata Binta, sai ƙaramar Salma. Tun kafin rasuwar mahaifinsu daman sun saba da rayuwar talauci. Dan Malam Habu ba wani sana'a ko aikin yi ne da shi ba face dako da yake yi a kasuwanni. Mahaifiyarsu ita ce mai yin aikatau a gidajen masu kuɗi, sai kuma ɗan aikaton da ake kawo mata gida take yi. A haka suke samun abincin da za su ci, kuma a haka yaran suke zuwa makarantar boko da islamiyya. Wanda da ƙyar Saudat ta kammala karatun sakandare ɗinta a cikin wannan shekarar. Yanzu haka ita ma Saudat ba zaune take ba, tana sai da kayan koli inda take shiga gidaje tana tallan su. A hakan ne 'yan sauran ƙannenta ke ci gaba da karatun nasu. Saudat kyakkyawar yarinya ce ajin farko, tana da kyawun jiki da na fata, duk da kasancewarta kullum a rana wajen nema, amma hakan bai hana fatar ta kyau da ƙyalli ba. Kasancewar ta fara tas, duk inda za a ganta za ka ganta ne rufe cikin shiga ta mutunci da kamala ga nutsuwa. Ba ta harka da kowa a unguwarsu bare makaranta. Bare a makaranta ba ta da ƙawa ko ɗaya, domin ita irin matan nan ne masu zafi da faɗa. Ba ta ƙyalewa ko kaɗan, tana da saurin hasala. Hakan ya sa take janye jikinta cikin mutane, don ba ta yarda da raini ko wulaƙanci ba. Ba ta nema wajen kowa bare a wulaƙanta ta. Idan har ka ganta a waje, to sana'ar ta ce ta kai ta. Idan ka ji maganar ta ko dariyarta, to cikin gidansu take tare da ƙannenta da mahaifiyarta. Yau tun ƙarfe 6 ta fara shirinta domin da wuri take son fita kasuwa ta yi sarin kayan kolinta da suka ƙare. Ga shi yau yanayin garin kamar za a yi ruwan sama. Fitowa ta yi daga ƙaramin ɗakinsu da suke kwana gaba ɗayansu domin ɗaya ɗakin nasu garin shi rawa yake saura kaɗan ya faɗi, hakan ya sa suka koma ɗakin ummansu gaba ɗaya da kwana. Zani ne ɗaure a ƙirjinta, hannunta riƙe da makilin da brush. ‘Yar hamma ta yi tare da miƙa ta yi salati cikin zuciyarta kafin ta nufi duro ɗin da suke ajiye ruwa a ciki. Dubawa ta yi ta ga babu ruwa, hakan ya sa ta turo ƙaramin bakinta kamar yadda ta saba. Lokacin Umma ta fito daga banɗaki riƙe da buta ta ajiye a nan gefe tana faɗin, har kin tashi da wuri haka? I Umma, so nake na fita da wuri na dawo. Babu ruwa a gidan nan yau kenan. Ta faɗa tana sake buɗe wani farin botiki. Wallahi kin ga babu. Kin san tun asuba muka kwashe muka yi alwala da shi. Kin ga yanzu ma da ƙyar na samu wanda zan zaga da shi. Sai dai a ɗebo wani. Kai, wannan masifa ta rashin ruwa da me tai kama. Saudat ta ja tsaki ranta a ɓace ta koma cikin ɗaki. Jim kaɗan ta fito sanye da burmemen hijabi har ƙasa. Ta ɗauki farin botikin irin babban nan na fenti. Tana faɗin, bari na leƙa bohol, Allah ya sa babu wannan shegen layin. Amin dai, ki ɗauki sauran bokitan ki sanya su a layi. Salma idan suka tashi sai su je su ɗebo kafin lokacin makaranta. Bata kuma cewa komai ba, ta ɗauki sauran bokitan ta fita tana wani ciccika tana watsewa.
Babban gida ne da ya ji komai na jin daɗi da more rayuwa. Gida ne mai girman gaske da kuma haɗuwa da tsari irin na masu shahararren kuɗi kuma 'yan boko. Wata babban mace ce 'yar gayu da hutu tare da ilimin boko da ya ratsa ta, wadda ya sa gaba ɗaya shekarunta suka ɓuya saboda tsabar kula da ado da take yi wa jikinta. Hajiya Ramlat kenan, tsohuwar ministan lafiya kenan, wadda ta yi shekaru 8 riƙe da muƙami, kuma hamshakiyar 'yar kasuwa, matar tsohon ambasada na ƙasar Sweden, Alhaji Hassan Maina. Haihuwarta shida a duniya, sai dai uku daga ciki sun mutu, saura uku. Dr. Jalila ita ce babba wadda take da aure har da yaronta ɗaya mai suna Ayman. Sai Lubna wadda ita ma cikakkiyar international business ce, wadda ita ma take da nata arzikin na kanta. Tana da shekaru 30. Sai dai sam ita aure baya gabanta, daga ita sai Ibrahim Khalil. Khalil ko Mom's Boy ɗan gayu ne, haka ake kiransa, ɗan hutu ne na ajin ƙarshe. Ya haɗu iya haɗuwa wanda sam rayuwar shi bai yi ta a Najeriya ba. Tun yana secondary school yake zaune ƙasar Sweden har ya kammala masters ɗin shi, sannan da ƙyar aka samu ya dawo Najeriya. Khalil sam baya son wahala bare hayaniya. Yana yin free life ne ba tare da takura ba bare shiga sabgar da ba tashi ba. Gaba ɗaya family ɗin Maina kyawawa ne sosai, kasancewar mom da daddy ɗinsu Shuwa Arab ne. Ba ma kamar Khalil, duk ya fi su kyau sosai don ya fi su hutawa da jin daɗi. Mom ɗinsu mace ce mai tsananin son kanta da nuna ta fi son nata fiye da kowa. Tana da wani tsattsauran ra'ayi tare da kafiya. Sam ba ta ƙaunar talaka, ba ta mu'amala da su. Tsakaninta da talaka to bauta ce zai yi mata ta biya shi. Ita ce ke juya duk wata akala ta gidanta da ma mijin nata gaba ɗaya. Lubna ce kawai ba ta iya juya sosai domin ita ma idanuwanta a wanke yake tas kamar na uwar. Sai kuma Khalil da ta ɗauki son duniya da ƙauna ta ɗora mishi. Shi kaɗai ne ke canja mata ra'ayi. Wani lokacin shi ne kawai ke cewa yana son abu ko ba ta so ta haƙura ta so abun ba don komai ba sai domin farin cikin Khalil ɗin. Saboda soyayyarsa da sangartar da ta yi mishi, yasa baya wani aiki sai zama da hutawa. Duk da cewa ya kasance ƙwararren mai zane ne, haka yake zaune sai dai kawai ya dinga jin alert ta akawun yana daga kwance. Cikin shirinta na fita ta fito cikin wata ja atamfa exclusive, ɗinkin riga tirikwata da zani. Ta sanya wani haɗaɗɗen mayafi sai jajjaka da kuma takalmi shi ma ja. A haka ta nufi sama wanda ya kasance mallakin Khalil. Kawai sauran mutanen gidan duk ɓangaren su na ƙasa ne saboda shi bai fiye son hayaniya ba. Kamar ba za ta bari ya yi nesa da ita ba. Cikin ɗakin shi ta shiga wanda sanyin AC da ƙamshin turare ke tashi a ciki. Kwance yake akan lafiyayyen gadon shi ya dunƙule cikin wani lallausan bargo yana bacci cikin kwanciyar hankali. Ta ce, "Oh Allah ya taimake ka." Ta faɗa tana dafa goshi cikin damuwa don ta san da ƙyar ne in yayi sallar asuba. Agogo ta kalla ta ga 8 saura. Girgiza kai ta tare da nufar gadon ta zauna daidai kanshi ta ɗan zame rufar da yawa fuskarsa. Tana faɗin, "My love, ka tashi kai sallah kar lokaci ya wuce." Ta faɗa tana dafa goshin shi. "Kai mom, wallahi na tsani ina bacci a tashe ni." Ya faɗa yana turo baki, still idanuwan shi a rufe. "Gidanku my love, ina yi maka maganar sallah kana faɗa mini ka tsana a tashe ka?" "Mommy, zan yi fa." Ya faɗa yana juya mata baya. Ta ce, "My love, sallah ce za ka yi daga baya? Sallah fa ita ce gaba. Kalla agogo ƙarfe 8. Shine kake cewa sai an jima za ka tashi ka yi? Ci ma zaune kawai." Ta karasa maganar tana janye fulan da ya rungume a ƙirjin shi. Wani irin bori ya daga kwancen ya juya mata baya yana kunkuni. Numfashi ta sauke tare da miƙewa tsaye tana gyara riƙon jakarta. Ta sunkuyo tana shafa kwantaccen sajensa wanda ya haɗe da gemunsa ya wata cikakkiyar kasumba mai kyau. Cikin kulawa da tausasa murya ta ce, "Please my love, ka yi min alƙawari." A ƙyaƙe ya katse ta da cewa, "Yes mom, na yi miki alƙawari." Ya faɗa mata yana janyo bargon ya rufe har fuskarsa. Girgiza kai kawai ta yi tare da ficewa ta je ta samu mai aikin gidan ta ba su umarnin shirya mishi breakfast kafin ya tashi daga bacci. Sannan ta fice tare da direbanta.
Layi ne sosai a wajen ɗiban ruwan, kamar ma layin baya tafiya. Ƙaramar Nokia ɗin hannunta ta danna ta kalli agogon jiki. Ƙarfe 8 saura. Tsaki ta kuma ja a karo da babu adadi, ta kalli Binta da ke tsugune ta rabka tagumi. Da alama barcin da ta tashi bai ishe ta ba. Ta kuma jan wani dogon tsakin sannan ta ce, "Ke Binta, ki tashi ki je ki kirawo Salma ku tafi gida ku shirin makaranta. Wannan layin ruwan ba zuwa kanmu zai yi yanzu ba, kada ku makara." Binta ta sauke tagumin da ta yi tare da miƙewa tsaye za ta yi magana, sai ga Salma da ta ce jan gaba dubo layin yana tafiya ko kuwa. Ta ce, "Wallahi Anti Sauda, wannan layin ba na wasa ba ne. Waɗancan masu manyan jarkokin duk su ne suka kame ruwan. Mutum ɗaya da jarkoki kusan 10 sai ɗiba suke yi, ruwan tankin ma ya kusa ƙarewa." Sauda ta sake ɓata fuska tare da sake kallon uban mutanen da ke gabansu. Ta saki wani tsaki sannan ta ce, "Kun ga, ku yi tafiyar ku shirya ku tafi makaranta, ni ku bar ni a nan." "Anti Sauda, kin manta ko abincin kari ba a ɗora ba bare mu yi wanka?" Salma ta faɗa. "To ku zauna, kar Allah ya sa ku tafi. Nan da ƙarfe 12 na san za mu samu ruwan. Kun ga lokacin ai sai ku tafi." Ta faɗa musu a fusace domin ranta ya gama ɓaci. Binta ta janyo hannun Salma sanin masifar Saudat ɗin, ta ce mata su je kar ta sauke musu kwandon bala'i. Dan ta ga a kusa take. Saudat tun tana tsaye har ta gaji ta tsuguna tun kafin rana ta zo kanta, har ta zo ta same ta. Tsaki kuwa ta ja shi babu adadi. Ranta kuwa ya kai limit ɗin ɓaci, kamar za ta fashe haka take ji. Gashi nauyin baki ba zai sa ta yi magana a ɗan ɗaga mata ƙafa ba ta ɗibi ruwan kamar yadda wasu ke neman alfarma. Ganin za ta iya suma saboda yunwa ya sa cikin tsananin ɓacin rai ta kwashi bokitan ta fuhu ta yi gida kamar wata guguwa. Har ta kai ƙofar gidansu ta jiyo muryar shi yana kwala mata kira. Kamar ba za ta juyo ba sai kuma ta tsaya tare da juyawa tana sake tamke fuska. Bashir ne wanda ke gaban gidansu da kaɗan. Matashin saurayi ne mai tsananin nutsuwa da kamala. Digiri ɗin shi a injiniyarin ya yi tun waccan shekara. Yana da shagon gyaran kwamfuta da TV a nan bakin titin unguwarsu. Ƙwarewarsa ta basirar gyara ne ya sa mafi yawan masu kawo mishi gyara yaran masu kuɗi ne. Ko gyaran games ko na system, wanda yana samun alkhairi da yawa fiye da wani ma'aikacin. A rayuwar Bashir tun tasowar shi yana tsananin son kula Saudat, sai dai sam kallon arziki baya samu, bare ya ga fuskar yi mata magana. Yau ma mugun sa'a ya ci ta tsaya da ta jiyo yana kiranta. Yalwar jarkar ruwa ce a hannun shi, sai bayan shi wani almajiri riƙe da jarkoki biyu na ruwan a gabanta ya ajiye tare da sharce gumin da ya tarar mishi da hankicif yana sauke numfashi. Ya ce, "Dama ruwa ne na ce bari na kawo miki, na ga kamar baki ɗiba ba." Sake ɗaura fuska ta yi a taƙaice ta ce, "Ka bar shi, na gode." Tana gama faɗa ta juya ta faɗa gidan. Murmushi ya tare da kallon almajirin ya ce mishi ya shigar musu da ruwan cikin. Wallahi Umma, shugabanninmu ba sa kyauta mana. Mu talakawa dai. Suke hana mu ruwan famfo, tsabar musifa kenan mu talakawa ba mu da sauran gata. Ruwan bohol ya zama kamar ruwan zamzam. Ta faɗa tana zama a dokin ƙofa, muryar tana rawa kamar za ta yi kuka. Umma da ke surfa wata dawa da aka kawo mata aikinta. Ta ɗan kwance gefen zanta tare da share gumin da ke zubo mata cike da tausayawa rayuwar tasu. To mu bayan Allah ya za mu yi Saudat, komai na ƙasar ne ya lalace. Yanzu ruwan ma samun sa sai gagaranmu yake so ya yi. Shigowar almajirin ne ya katse ta yana cewa, "Salamu alaikum, ga ruwan," in ji Bashir. Wata harara ta sakar wa yaron sannan ta miƙe ta shige ɗaki. Wane Bashir kuma yaro? Nan gidan kuwa aka ce ka kawo? I, nan ya ce na kawo, Bashir mai gyara yana ƙofar gida. Oh Bashiru, Allah sarki, to Allah ya amfana, bari na juye. Ta faɗa tana murmushi. Yaron ne ya juye mata da kanshi har jarka uku, sannan Umma ta leƙa za ta yi wa Bashir ɗin godiya ta ga baya nan. Saudat tana harbin iska ta fito ta ɗebi ruwan ta yi wanka kafin ta ci ragowar tuwon da suka ɗumama. Sannan ta shirya cikin wata doguwar rigar atamfa da ɗinkin ya yi wa kyakkyawan jikinta kyau. Ta zumbula wani ƙaton hijab da ko kalar atamfar ma bai kwaso ba. Safa da niƙaf ta saka sannan ta fito riƙe da ƙaramar fas ɗinta. Umma, bari na yi sauri na je kasuwar nan na dawo don na ga garin nan so yake ya tsinke.
Umma ta kalle ta daga sama har ƙasa sannan ta ce, "Ke kuwa Saudat, ko zafin nan ba kya ji? Wannan kaya da kika jibga jikinki kamar wata ɓarauniya." Dan murmushi ta yi ta riƙo hannun Umma ta ce, "Ni dai Umma ba wani zafi nake ji ba, kawai ki min addu'a." Ita ma Umman murmushi ta yi duk da ba ta ganin fuskarta, amma ta san murmushi take yi ita ma. Ta ce, "Allah ya tsare mana mutuncinku, ya kare mana ku, ya ba ku sa'a a duk lamuranku da kuka saka a gaba. A dawo lafiya." Cikin jin daɗi yin addu'ar ummanta ta rungume ta tare da cewa, "Amin Umma, na gode." Cike da jin kunyarta ta ‘yar fari ta janye jikinta ta ci gaba da dakanta. Kanta a ƙasa don gani take yi ta yi rashin kunya. Sai wajen ƙarfe 2 ya farka daga baccin asarar da yake tare da haɗe asuba da azahar. Sannan ya wanka ya shirya cikin wasu baƙaƙen kaya. Ya ɗaura agogon hannun shi ya fesa turare. Ya yi masifar kyau sosai sannan ya kwashi wayoyin shi ya fito yana ta zuba ƙamshi. Ko ta kan abincin bai bi ba ya sauko daga benen. Rashin jin motsin ya tabbatar mishi da babu kowa a falon. Ya zauna yana danna iPhone 11 ɗin shi. Fitowar mai aikin gidan ce ta tsuguna gaban shi kamar yadda suka saba. Kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Ina Lubna?" Ta fita tun ɗazu. Ta amsa mishi a ladabce. Da hannu ya mata alamar ta bar wajen. Ta yi saurin miƙewa don mintuna 5 ya yi zaune yana duba kiran da bai ɗauka ba kafin ya miƙe ya bar wajen. Ya nufi ɗakin Lubna. Cikin sa'a ƙofar a buɗe. Tsayawa yana kallon haɗaɗɗen ɗakin nata haka. Kamar shigar shi na farko kenan idanuwan shi ya sauka kan bandir ɗin dollars guda uku a kan miro ɗinta. Wani takaitaccen murmushi ya saki. Ya nufi wajen yana shafa gemun shi. Shegiya Lubna, kin san kuɗi. Ɗaukan bandir ɗin kuɗin ya yi sannan ya ɗauki key ɗin wata mota ya bar gidan. Tsaye take a kan titin Sabon Gari, hadiri ya haɗo ta ko'ina. Wata irin iska ake yi mai haɗe da ƙura. Kasuwar gaba ɗaya ta cakuɗe, kowa neman madafa yake kafin saukar ruwan, wanda da dukkan alamu idan ruwan ya sauka to ba kaɗan za a yi ba. Riƙe take da baƙar leda biba wadda ta siyo siyayya ta kusan rabin awa. Ta yi kusan rabin awa a tsaye ba ta samu abin hawa ba. Duk wanda ta tsayar ko ya ce ba zai je ba ko kuma ta gan shi a cike da mutane. Ji take kamar ta yi kuka saboda tsabar tashin hankali. Sam ba ta ƙaunar ruwa ya taɓa lafiyar jikinta. Duk ta bi ta ci kwikwiye hijabinta saboda yadda iska ke ɗaga shi. Yayyafin da aka soma ne ya sa hawayen da take riƙewa ya zubo ta cikin niƙab ɗin. Ta ɗaga daradaran idanuwanta da ke zubar ƙwalla ta kalli sama da ta haɗe da hadiri ta yi baƙi ƙirin. Jikinta ne ya fara rawa, gashi ita ba wani gudu ta iya ba kamar yadda ta ga sauran jama'a na yi. Cikin ikon Allah ruwa ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. Nan ya fara saukowa a jikinta. Kuma cikuikuye jikinta ta yi sosai, siririn kuka ya ƙwace mata. Cikin tsananin tsoro. Ruwa ake yi sosai yayin da abin hawa suka fara ɗaukewa a titin saboda zubar ruwa. Dunƙulewa ta waje guda a bakin titin, ruwa na zuba a jikinta sosai yayin da kukanta ke kuma tsananta. Wata tsawa aka saki, hakan ya sa ta yi saurin durƙushewa ta toshe kunnuwanta, jikinta ya fara rawa sosai. Kamar daga sama ta fara jiyo hon ɗin a daidaita sahu. Saurin ɗago kanta ta yi ta ga mutum ya tsaya. Bata san lokacin da ta faɗa ciki ba, jikinta yana rawa sosai. Jan napep ɗin ya yi suka hau hanya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.